Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Ibrahim daga Zandar da Magaram. Hausar mu TV, ina so zan yi bayani akan abin da ya shahi Benin, abin da ya shahi badakala wannan da ake yi ta man fetur tsakanin Nijar da Benin. To, kenan shine dalilin da yasa Benin suka kama wakilai na Nijar guda biyar wanda aka tura su sa ido akan man fetur da za a ringa lodawa ana tafiya da shi bisa jirgin ƙasa. Shine dalilin da yasa suka kama wannan wakilai, domin su ringa cin karensu babu baka, domin su ringa sata abin da suka ga dama tsakanin su da Benin da China sun haɗa baki su ringa zaluntar Nijar kenan. Sai gashi Allah ya tona asirin su, Abdurrahman Tchiani idan shi buɗe ba barci yake ba, domin idan su a zamane suka kwana, shi a tsaye ya kwana. Sun yi tamanin irin wa'annan shugabannin ƙasa wanda suka wuce, wanda suka shuɗe ne, alhalin yanzu kiɗi ya sauya. Wallahi rawa ta sauya, kiɗi ya sauya. Wallahi yanzu shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya fi ƙarfin tunanin da suke a yanzu, don saboda ba shugaban ƙasa ba ne mai son duniya ko kuma mai son arziki ko kuma mai wani son abin duniya. Shi kawai kishin ƙasa ne a ran shi, shi kawai Nijar ce a ran shi, shi kawai so ne yake ya ga yaya ne za a yi Nijar ta ci gaba, ta wata hanya ne za a bi Nijar ta ci gaba. To, da wannan nake so in ƙara tsokaci akan hukumomi na Nijar, domin duk yadda ake hulɗa tsakanin Nijar da wata ƙasa, wala China, wala Rasha, kowace ƙasa dai wadda ake hulɗa da ita, a sa ido a ringa yin taka tsantsan. Wai hakan ba iya nihin a nuna ma mutane kin yarda ba ko kuma a daina hulɗa ko wani abu. Ana hulɗa amma kuma ana sa ido, kal a saki jiki a saka musu ragama, saboda tunda China har suka yi haka da ita da Benin suka yi haɗin kai za su ringa zaluntar Nijar, kenan kowace ƙasa ma za ta iya yin haka nan. Don haka a sa ido akan kowace ƙasa wadda za a yi hulɗa da ita, a ringa control su, ana hulɗa da su kuma ana control, ana lura. Saboda shi wanda aka ce maka mutum ne wannan mai ilimi ne, surtu wanda ya zamanto ƙasashe wannan manyan ƙasashe sun san hanyoyi da za su bi da dabaru yadda za su yi su zalunci mutane. Ana tare shekara da shekaru muke aiki da China, shekara da shekaru Nijar take aiki da China, tunda tun zamanin Tanja shi ya gayyato China aka fara aiki da China. To, Nijar ta riƙe amana, Tanja ya gayyato su aka fara aiki da su, Nijar har yanzu ta riƙe amana tana tare da su. Amma ita ƙasar China da kwai ɓangare wanda su suna so su haɗa kai da Benin su zalunci Nijar. To, wannan dai abun ne wanda shi ne ya bayyana. Tana yiwuwa kahin haka ma, kahin wannan ma sun jima suna zalunci. Tana yiwuwa kahin wannan ya bayyana ma sun jima suna zalunta. To, yanzu ne dai asiri ya tonu aka gane, Allah ya sa an gane dai kenan. To, kenan da haka sai a ɗau mataki. Ya kamata Nijar a sake zama da China, a sake jaddada yarjejeniya, a sake jaddada yarjejeniya. In ma za a ci gaba da wannan harkai, sai an sake zama an yi yarjejeniya ta keke da keke. Yawwa, don haka kuma a ci gaba da sa ido, a ci gaba da sa ido duk wasu ƙasashe da za a yi hulɗa da su, a sa ido a kai, a ringa control. Yawwa, kenan don haka mu muna goyon bayan shugaban ƙasarmu Abdurrahman Tchiani 100%, har kullum muna goyon bayan shi, har kullum, har kullum. Kuma ba za mu taɓa décourager ba da wannan tahiyar da ake ta AES, ba za mu taɓa yin décourager ba, ba za mu taɓa jin gwiwar mu ta yi sanyi akan haka ba. Za mu ci gaba da encourager, za mu ci gaba da encourager 'yan uwanmu kuma. Mu ringa cusa ma 'yan uwanmu aƙida ta san ƙasarsu. Dan ni ina mamaki, ina mamaki har yanzu in na ga wasu 'yan Nijar suna nan suna zancen wani Bazoum, zancen Muhammadu Isu, zancen 'yan siyasa wannan. Ina mamaki sosai, sai in ta mamaki in ce wai ina hankalin mutane ya tafi? Mutane sun haukace ne, bisu da hankali ne?
Duk abubuwan da aka yi, badakalar da aka yi a baya, mutane sun kasa ɗaukan darasi, sun kasa ɗaukan izina. Amma wai har yanzu akwai ɗan Nijar wanda zai buɗe baki ya ringa zancen wai a maido Bazoum mulki ko kuma a yi wane ne, a yi wane ne. Wani Bazoum kuma, wani Muhammadu Isu kuma, wani waye, waye su, su waye su? Wanda su ne suka hallaka ƙasa, su ne suka lalata ƙasa, su suka mai da ƙasa baya, suka so su sai da ƙasa ma gaba ɗaya, ko kuma in ce sun ma sai da ta, Allah ya taimaka aka amso ta da ƙarfi da yaji. Kuma a yanzu har da kwai wasu kidahumai 'yan Nijar wanda za su ringa wai wata magana wai akan wani Bazoum ko Muhammadu Isu. Fi sabilillahi. To wannan mu mun ɗauke su a matsayin enemy, mun ɗauke su a matsayin enemy kinmu. Duk wani ɗan Nijar wanda yake goyon bayan wani a saki Bazoum, har yanzu shi sai Bazoum, sai waye, sai Muhammadu Isu ko sai tarayya ko kai mu kwata-kwata yanzu zancen siyasa ma ban mu so ana mana a Nijar. Ban mu so wani ya yi mana zancen siyasa a Nijar, saboda yanzu ba harkar siyasa ba ake a Nijar, ba harkar demokarasi ba ake a Nijar. Mu yanzu neman inci ne muke dabuwar, sai an samu inci tukwan za a dawo a yi wani zance kuma. Mu wannan enemy ne a wajenmu, duk wani mai zancen Bazoum, mai zancen Muhammadu Isu, mu enemy ne a wajenmu. Abokin gaba ne, abokin gaba ne mu a wajenmu. Saboda duk wanda ya huto yake mana zancen a saki Bazoum ya komo mulki, a yi wane ne, a yi mine ne, har yake nuna alamun wai Bazoum ya yi aiki, ya yi waye, ya yi waye a Nijar. Mine ne Bazoum ya yi? Da shi da Muhammadu Isu mine ne suka yi a Nijar? Wani aiki ne suka yi a Nijar? Babu wani abin da suka yi a Nijar. In ban da hauka da shirme da jahilci irin na mutane, wahala ta yau daban ta gobe daban, wata iri ce ba mu sha ba a Nijar. Allah na tuba, astaghfirullah. In ban da ma ɗan Nijar iya da tawakkali, iya da tsoron Allah, kuma ga musulunci. Wallahi Allah ni na tabbata a yanda muka sha azaba, a yanda 'yan Nijar suka azabtu tun daga mulkin Muhammadu Isu zawwa mulkin Bazoum wannan, wallahi da kawai Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru. Amma Allah ya sa 'yan Nijar da kwai imani, da kwai tawakkali, akwai yarda da kaddara, suka riƙe, suka yi haƙuri, aka rungumi kaddara dai aka lallaba. Yanzu kuma Allah ya kawo lokaci, Allah ya sake mana wannan zalunci da suke yi, Allah ya juya mana su, ya kawo mana wanda shine mafi alkhairi a tare da mu. Kuma a yanzu har akwai wasu wanda za su ringa buɗe baki 'yan Nijar su ringa zancen wai Bazoum, Muhammadu Isu. Ka ji da Allah tsabar rashin kishi da rashin zuciya da rashin takaici. Duk wanda ka ji iya goyon bayan 'yan siyasa munafiki ne, kuma ɓarawo ne, azzalimi ne. Dan saboda duk ɗan Nijar wanda yake kishin Nijar, wanda yake kishin musulunci, wanda yake kishin 'yan uwan shi, wallahi ba zai taɓa yin zancen 'yan siyasa ba baki ɗaya ma. Tun daga Muhammadu Isu har Bazoum babu wanda zai yi zancen 'yan siyasa. Babu abin da ba mu gani ba, babu abin da ba mu gani ba a Nijar. Babu. Komi mun gani. Komi mun gani, ba irin azabtar wadda ba a mana ba, ba irin wahalar wadda ba a mana ba. Aka sa hukuma suka ringa takuran mutane, aka ringa azabtar da mutane azaba kala-kala. Malam, kana matsayin ɗan Nijar, in ka tayi wata ma'aikata wadda ta shahi gwamnati, za ka yi wata takarda, in dai ba turanci ka musu ba, kawai ka yi ba ɗan Nijar ba ne ba. Me ba mu gani ba a Nijar? To mu yanzu dan haka bin mu so ana mana zancen 'yan siyasa yanzu. Bin mu so ana mana zancen 'yan siyasa. Mu yanzu Allah ya ceto mu. Allah ya kawo mana shugaban ƙasa mai girma Abdulrahman Tchiani. Allah ya ƙara nisan kwana. Allah ya ƙara nisan kwana. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ba da sa'a. Allah ya shige mana gaba baki ɗaya. Vive la AES, wallahi muna tare da su 100 bisa 100, kuma ba za mu taɓa yadda kuraje ba, ba za mu taɓa ƙasa a gwiwa ba. Muna tare da su 100 bisa 100. Duk yanda suka yi daidai ne, duk hukuncin da suka yanke daidai ne, daidai ne. Don saboda tun daga shugaban ƙasa har zuwa prime minister da sauran mukarrabai da gouverneur gouverneur na région région, ni na tabbata wanda Abdurrahman Tchiani ya zaɓa sun cancanta. Ni na tabbata sun cancanta. Kuma mun gani, mun gani, mun gani da idonmu, mun gani ba ɗaya ba ne ba, ba ɗaya ba ne ba da mulkin 'yan siyasa, ba ɗaya ba ne ba. Gwada ma ba a yi, kwatanta ma ba a yi. Duk da ma Nijar, 'yan Nijar ana cikin wani yanayi dai yanzu, amma alhamdulillah mu mun gode ma Allah. Alhamdulillah mun gode ma Allah. Sama da shekara 60 turawan wannan suna ma Mutane mulkin mallaka, wahalar da mutane ta ɓangare daban-daban. To yanzu lokaci yayi, 'yan Nijar, ku kama jikinku, ku kama jikinku, dan yanzu aka fara. Mu muna goyon baya 100% kuma ba za mu taɓa da kuraje ba insha Allah. Yawwa, fatan alkhairi.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.